Wannan tambayar kuma yana cewa ta yaya zai goge foto bayan ya tura ma mutum a WhatsApp? Wanda kusan ce gaskiya yawanci yanzu wannan lokacin akwai wanda suke amfani da irin GB WhatsApp da manyan WhatsApp, wanda kusan idan ka tura musu vocal ko foto ko bidiyo, idan ka ƙona shi a wayarka zai nuna cewa eh ya ƙone, amma a wayoyinsu ba zai ƙone ba. To amma wannan hanyar da zamu nuna muku insha Allah za ta taimaka muku wajen idan ka tura ma mutum bidiyo ko foto, daga ya buɗe ya kalla foton da kanshi zai goge, ba zai sake ganin shi ba. Hanya mafi sauƙi shine idan ka shiga cikin WhatsApp na wayarka kamar yadda kuke gani, sai ka shiga lambar wanda kake so ka tura ma, sai ka zo wajen da zaka tura mashi bidiyo ko foto da dai sauransu. Bayan dai ka zaɓi abin da kake so ka tura mashi kamar dai da kuke gani, shikenan sai ka danna alamar lamba ɗaya. Kun ga lamba ɗaya ga ta nan, to sai ka danna. Idan ka danna wannan alamar ta lamba ɗaya ka danna haka, idan ka tura mashi kamar da kuke gani, yana ɗaga saƙon, yana ɗagawa in ya fita kawai shikenan saƙon shi da kanshi zai goge. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta ku danna mana like sannan ku yi following. Ga wanda suke tambaya makamancin wannan, comment. Mun gode.